Fitacciyar jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta soma aikin shara ka'in da na'in. Shari'ar da ake wa fitacciyar jaruma Hadiza Gabon ta ɗauki sabon salo. Daga ƙasar waje kuma, jarumin wasan barkwanci a kafar sada zumunta ta TikTok Khaby Lame ya samu shiga jerin alƙalan shirin nuna bajinta.
Wata sabuwa.
Fitacciyar jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta soma aikin shara ka'in da na'in kamar yadda kotu ta bayar da umarni. An ga bidiyon Murja a shafukan sada zumunta tana sanye da hijabi tana sharar wata makaranta. Jarumar ta bayyana nadamarta tare da neman afuwar al'umma dangane da abubuwa da ta aikata a baya, da kuma sha alwashin daina duk abubuwa na baɗala da aka san tana yi. Sannan ta yi kira ga masu ƙaunarta da ke da irin waɗannan bidiyo na baya da su goge kar kuma su yaɗa, domin duk abin da ya wuce ya wuce.
To jama'a, kowa da kowa ya yi haƙuri akan wannan abin da ya faru, kuma duk wanda ya san cewa na taɓa yin wani bidiyo ko kuma na taɓa yin wani abin da zai ɓata mishi rai ko wani abu, dan Allah dan Annabi ku yafe min. Insha Allahu makamancin irin haka ma ba za ta ƙara faruwa da ni a rayuwar duniya ba. Kuma a wannan rayuwar da ake ciki, kai bawa fa ba sai an ce na gyara ba, kai da kanka in kana hankali akwai abubuwan da ka san cewa in na yi wannan abin bai dace ba, ko kuma in na yi wannan abin zai iya janyo wani abubuwa kaza kaza. Kuma wannan bidiyoyi da aka yi shi an yi shi ne tun a baya. Duk wanda yake bibiyar shafukana ya san cewa na yi wannan bidiyoyin yanzu sun kai wajen wata 6 da yin su, ko wata 7 ma amma ba su fi ba. So tun daga wannan lokacin daman na fuskanci ƙalubale sosai tun akan gida ma da gurin mutanen da muke mu'amala da su, na shiga ƙalubale akan wa'annan bidiyoyin. So tun daga wannan lokacin na yi wa kaina hukunci, insha Allahu makamancin irin haka ba za ta sake faruwa ba. Sai gashi kuma sun ƙara dawowa sababbi, sun ƙara janyo min wata matsalar ta daban. So dan Allah duk wanda ya san cewa bidiyoyin nan sun ɓata mishi rai, kuma ba ma iya wa'annan bidiyoyin ba da sauran wa'ansu bidiyoyi, so dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku yafe min. Sannan duk wanda yake jin ɓacin rai akan wannan abun ku yi haƙuri, wata rana sai labari, labarin ma ba za a yi ba. Ai shi Allah ba ruwansa, kuma Allah koyaushe yana tare da bawansa, kuma sallan mu shi muke yi wa, kuma muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ka cika mana burin mu, Allah mugun ji mugun gani Allah ya kawar da mu, Allah duk mai nufan mu da wani abu Allah Ubangiji kar ka bashi nasara akan mu, Allah kar ka sa kowa da wanda baya ƙaunar mu ya ga kukan mu. So dan Allah dan Annabi, al'umma Annabi Muhammadu, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, a yafi juna. Komai da komai ya zo ƙarshe, komai da komai ya wuce cikin hukuncin Allah. So kamar yadda na faɗa muku, zan ƙara maimaita muku, ba ni da account a TikTok. A daina cewa ina da account, ga baki ɗaya account ɗina duk masu bi na kun san an haɗa wani kunku suna nan, daga kai posting za a yi report ɗin account ɗinka, a yi banning ɗinsa. So ni kuma wannan abin ne gaskiya ba zan iya ɗaukan wannan excuse ɗin ba da ka buɗe account a yi banning ɗinsa. Shi yasa ga baki ɗaya ma na haƙura da buɗe TikTok account ko wani abu. Ni inda na san cewa confirm shine account ɗina, ni nake control, ni nake using, ba a TikTok ba ne gaskiya, Instagram ne. Wannan ma ba account ɗina ba ne. Wannan abin da ya kawo ni zan ba ma mutane da na san na ɓata ma rai akan wannan abubuwan, da wanda kuma suka ji haushi akan abin da ya faru da ni, duk in ba kowa da kowa haƙuri, komai ya wuce. Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Durƙusawa ba da ba gajiyawa ba ne ba, wata ran sai labari bi iznillahi subhanahu wata'ala. To dan Allah dan Annabi a yi haƙuri, a yi haƙuri.
Murja Kunya ita da wasu abokanta maza Ashiru Idris Mai Wushirya da Aminu BBC da kuma Sadiq Shehu Sharif sun gurfana gaban kotun musulunci da ke zamanta a filin Hoki da ke Kano, inda ta yanke musu hukuncin sharar masallacin Murtala da kuma banɗakuna na tsawon makonni 3. Ita kuma Murja za ta riƙa share asibitin Murtala na tsawon makonni 3. Sannan za ta riƙa zuwa tana yin awa 8 a ofishin Hisba duk ranakun Litinin da Alhamis har na tsawon wata 6. Haka zalika za ta goge duk abubuwan da ta wallafa masu ɗauke da batsa ko ɓata tarbiyya a shafukan sada zumunta, kuma an haramta mata gudanar da taron jama'a. Kakakin hukumar gidajen yari a jihar Kano, Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa, ya bayyana cewa Murja za ta riƙa share asibitin Murtala a ranakun aiki, a ranakun hutu kuma za ta share wata makaranta da ke unguwarsu. Mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, ya shaida wata sabuwa cewa yin hakan ba laifi ba ne.
Domin doka ta ba wa jami'an gidajen yari damar sauya wurin da mai laifi zai yi aikin da kotu ta sa shi, muddin bai sauya hukuncin kotun ba. Baba Jibo Ibrahim ya ce bayan kammala aikin shara, Murja za ta fara zuwa ofishin Hisba tana yin awa 8 tare da sa hannu na tsawon watanni 6. Kotun ta yanke wasu Murja hukuncin ne a ƙarar da ƙungiyar malaman jihar Kano ta shigar, bisa zarginsu da yaɗa batsa da kuma lalata tarbiyya ta kafofin sada zumunta. Murja ta amsa laifinta ta hannun lauyanta a wata takarda da ta sa wa hannu. Kafin kotun ta yanke hukuncin, sai da ta aika da jarumar gidan gyaran hali na tsawon mako 2, inda aka ce ta yi laushi daga yadda aka santa a da.
Wata sabuwa.
Har yanzu dai a batun shari'ar da ake yi wa fitacciyar jaruman nan Hadiza Gabon ya ɗauki wani sabon salo, inda kotun ta miƙa ƙarar zuwa wata babbar kotu a Kaduna domin ci gaba da shari'ar. Kotun Musuluncin da ke zamanta a Magajin Gari a Kaduna ƙarƙashin alƙali Malam Isyaku Abdulrahman ta miƙa ƙarar zuwa babbar kotun da take Tudun Wada ne sakamakon saɓanin ra'ayi tsakanin ɓangarorin mai ƙara da wacce ake ƙara, inda alƙalin ya zargi lauyoyin da son ɓata lokacin kotu. Alƙalin ya dai ba su zaɓi biyu ne, ko ya kori ƙarar ko kuma ya miƙa ta zuwa wata kotun. Daga ƙarshe ya yanke hukuncin miƙa shari'ar zuwa babbar kotu. Wani ma'aikacin gwamnati mai suna Bala Musa ne dai ya kai ƙarar Hadiza Gabon bisa zarginta da zambatarsa da cewa za ta aure shi, sai da ya kashe mata kuɗi naira 396,000, yana mai ikirarin cewa duk lokacin da ta nemi kuɗi yana bata. Hadiza Gabon ta musanta zargin ta hannun lauyanta, tana mai cewa bata taɓa ganin mai ƙarar ba, kuma ba ta da wata alaƙa da shi da har za ta karɓi kuɗinsa. Lauyan mai ƙarar ya gabatar da wasu kwafin takardu da kuma hotuna ga kotu a matsayin shaidarsa na kuɗaɗen da jarumar ta karɓa ta hannun wasu mutane huɗu da ya ce aminan jaruman ne kuma su take aikawa domin karɓar kuɗin.
Wata sabuwa.
Idan muka leka ƙasar waje kuma, jarumin wasan barkwanci a kafar sada zumunta ta TikTok kuma haifaffen ƙasar Senegal, Khaby Lame ya samu shiga shirin nuna gwajin bajinta ne na tashar talabijin ɗin ƙasar Italiya mai suna Italia's Got Talent a matsayin ɗaya daga cikin alƙalan da za su tantance masu gasar da kuma fitar da gwani. Lame, wanda Allah ya tarfa wa garinsa nono a harkar barkwanci irin na kurame, ya samu ɗaukaka a dare ɗaya a shafinsa na TikTok inda mutum sama da miliyan 154 ke bibiyarsa. Lame, mazaunin ƙasar Italiya a matsayin ɗan gudun hijira, ya soma wasan barkwancinsa ne a shekarar 2020 bayan da ya rasa aikinsa na ƙwadago a wata masana'anta. Salon wasan barkwancin Lame na taɓa baki da ɗaga kafaɗa da kuma yamutsa fuska wajen yin bayani ba tare da ya furta kalma ko ɗaya ba, sa ya fice a duniya.
Hasani na zautu, so ya yi katutu, na rasa yarda ma zan yi, san ka yana cikin raina. Wayyo ya masoyi, zo karkai shayi, da hannuwa na riƙe, zuciya ta ka mallake. Na baka dukkan yarda, amma kai ka ci amana.